Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Kamar yadda muke gani a bidiyo ɗinmu na ƙarshe, mun kawo yadda za a yi rijista da mining na HOT, wanda kuma muka ƙarfafa gwiwa da jan hankali akan a dage a yi shi wannan mining na HOT. Ga wanda ba su kalla ba, za su iya kallon shi domin ganin yadda za su yi rijista, su kuma yi clicking link ɗin su yi rijista, kamar yadda za ku kuma maimaita shi a description na wannan bidiyo. A cikin shi wannan bidiyo za mu yi wa 'yan uwa bayani ne insha Allah akan yadda za su yi increasing mining speed ɗinsu, wato yadda za su ƙara yawan abin da za su ke samu na shi wannan HOT ɗin da kuma tsawon lokaci da shi HOT ɗin yake ɗauka. Kamar yadda za mu gani a farkon lokaci idan ka fara mining ɗin HOT, abin da za ka ke samu 0.01 ne a duk awa ɗaya. Duk da cewa yanzu anan muna ganin cewa 0.015 per hour, zan nuna mana yadda muka samu ƙarin wannan 0.005 ɗin da kuma yadda za mu ƙara shi zuwa gaba insha Allah. So wannan shine bayanin da zan yi mana a cikin wannan bidiyo, sai a biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyo ɗin insha Allah. So akwai hanyoyi guda uku kamar yadda na yi mana bayani, wanda waɗannan hanyoyi ɗin guda uku, kafin in kai ga yi mana bayanin su, akwai bayani akan gas fee, wanda misali lokacin da ka zo za ka yi claiming, kamar yadda muke gani a nan wurin, yayin da za ka yi claiming, idan ka danna claim haka zai yi loading ba tare da ya yi maka claiming ba, ya nuna maka cewa kana da buƙatar gas fee na NEAR ko kuma ka yi amfani da zaran ya gama loading. Kamar yadda na faɗa, idan ka yi clicking wurin mining, a wasu lokuta za ka ga yana faɗa maka cewa kana da buƙatar gas fee ko dai na NEAR ko kuma ka yi amfani da HOT ɗinka wurin yin claiming, wanda yin amfani da HOT wurin claiming za a ciri kaso 30 na HOT ɗinka da za ka yi mining a wannan lokaci ɗin ne. So in ma dai ka yi wannan zaɓi ɗin, in ma kuma ka yi depositing ɗin NEAR. Kasancewar yadda shi wannan HOT ɗin yake da daraja kuma ake sa ran zai yi daraja, ya sa mutane suka zaɓi su riƙa depositing ɗin shi wannan NEAR ɗin. So yaya ake yin deposit na NEAR? So wannan duka da deposit na NEAR ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara boosting ɗin mining. Kaga advantage biyu kenan. Saboda haka ne yasa nace bari an mana wannan bayanin kafin na kawo mana waɗannan hanyoyi ɗin, don mu san cewa shi kansa deposit ɗin ba wai iya wancan ƙara mana gudun ba, a yana ma da wani amfani da za mu iya yi da shi idan mun sako, kuma za mu iya cirewa, kuma za mu iya tura ma wasu, za mu ke iya cinikayyarsa, muna sayarwa da wasu, suna saya, muna tura musu insha Allah. So sai a biyo ni. Kamar yadda muke gani yanzu dai mining ɗinmu ba zai yi ba sai dai mu yi depositing ɗin NEAR ko kuma mu continue da HOT, wanda hakan zai sa a cire mana kaso 30. To za mu ƙyale mining ɗin har sai mun yi deposit, kamar yadda zan nuna mana yadda ake gudanar da wannan deposit ɗin. Idan muka duba za mu ga daga nan ƙasa gashi akwai wurin da aka sa boost. To saboda haka a wurin boost ɗin nan, a nan ne zaka ga hanyoyi guda uku da zaka iya boosting ɗin shi wannan mining ɗin naka kake samun shi HOT da yawa. Kamar yadda muke gani, ga waɗannan hanyoyi guda uku a nan wurin. Akwai na within storage, wanda zaka yi increasing ɗin time ɗinka da kake yin claiming. Akwai kuma wanda na payout, wanda shi kuma za ka yi increasing passive mining speed ne, wato adadin da za ka ke samu zai ƙaru. Level level ne. A saboda haka yanzu idan muka duba wannan na farko, za mu ga idan kana so, bara mu yi clicking ɗin shi, idan kana so ka ƙara mining ɗinka misali daga awa biyu, claiming from every 2 2 hours, kamar yadda suke bayarwa a farkon lokaci da yana farawa ne daga awa biyu. To idan kana so ka ɗauke shi daga awa biyu ya koma awa uku uku, to kana da buƙatar 0.2 0.2 HOT. Kana buƙatar 0.2 HOT, wanda yanzu misali tunda har a balance ɗinmu muna da ya kai 0.2 HOT, kana yin clicking upgrade misali haka, kamar yadda muke gani, kai clicking upgrade, za ka ga gashi zai yi loading, yana upgrading, yana zuwa 100%, shikenan an yi maka increasing ɗin time ɗinka. Yanzu instead of ka riƙa yi duk bayan awa biyu, to duk bayan awa uku uku zaka ke yi. So kamar yadda muke gani, gashi yayi successfully. Saboda haka yanzu mun samu metal storage, wanda sai mu yi clicking got it. Shikenan yanzu idan muka je muka duba time ɗinmu, za mu ga yanzu idan muka duba anan sun ciri 0.2, wanda shine yasa aka yi mana upgrading yanzu daga awa biyu zuwa awa uku uku. Wanda idan kuma muna so mu ƙara increasing, mu ƙara gaba, kun ga shi kuma sai muna da 0.5 HOT, shi kuma daga awa uku uku ya koma duk bayan awa huɗu huɗu za mu ke yi. Haka idan muka yi wannan upgrade ɗin, idan kuma muna so daga awa 4 mu koma awa shida shida, shi kuma za mu biya 1 HOT.
Wanda duka wannan hanya ce da za ta taimaka maka wurin misali duk every 2 hours zai ke iya baka wahala. Amma idan baya baka wahala, so no need, baka da damuwan cewa lallai sai ka yi wannan upgrade ɗin. Idan misali duk every 2 hours zaka ke iya yi ɗin, so baka da damuwan lallai sai ka yi wannan. Amma in ka san kana missing wasu awoyi ba tare da ka yi ba, so akwai buƙatar ka yi upgrading ɗin ya kai har zuwa maybe duk bayan awa shida shida zaka ke yi, ko duk bayan awa sha biyu biyu, yanda in kai da safe sai da daddare zaka ƙara yi, ko kuma in ka kai shi ma har zuwa awa 24, a hankula a hankula, kaga kenan ba za ka ke yi ba sai bayan awa 24. Hakan zai taimaka maka kake tara hot da yawa. Wannan hanya ta farko kenan. Wanda yanzu kafin in je ga hanya ta biyu, zan koma baya domin in nuna mana cewa wannan abin da muka yi na upgrading daga 2 hours zuwa 3 hours mun samu nasarar canza shi. Yanzu idan muka duba za mu ga a nan wurin gashi ya koma. Okay, bara mu yi claiming. Yanzu muna da 19 minutes to fill, so let us claim. Misali idan muka yi claiming za mu ga 3 hours ɗin yanzu ya ɗora ne akan wancan lokacin da ya ƙare. Idan za mu iya tunawa, da a tsaye yake, saboda haka yanzu sai ya ɗora akan wancan lokacin da ya ƙare. So yanzu still za su ƙara nuna mana cewa mu yi amfani da NEAR ne ko kuma mu yi amfani da hot wurin continue na mining ɗinmu. So amma dai ina fatan dai yanzu mun fahimta cewa ya riga da ya koma wannan 3 hours ɗin. Dan kar mu yi ta jira, kafin zuwa ƙarshen bidiyo ɗin insha Allah zan nuna mana. Yanzu za mu je ga hanya na biyu shi kuma da za ka yi boosting, wanda hanya na biyu kamar yadda na faɗa mana gashi, hanya na biyu da za ka yi boosting shine shi kuma za ka yi boosting ɗin, okay, mun yi shi kuma za ka yi boosting ɗin adadin da za ka ke samu ne. A farko kana samun 0.01 hot ne per hour in za mu iya tunawa. So wannan mun yi upgrading ɗin shi, yanzu haka in muka duba yana level 2. Mun kai shi yanzu muna samun 0.015 ne per hour. To za ka iya upgrading ɗin shi idan kana da 1 hot ya koma 0.02 per hour. Sannan idan ya koma 0.02 per hour har ilau, za ka ƙara iya biyan wani adadin hot ka mayar da shi 0.025, ka mayar da shi 0.03, duka za ka ke iya wannan upgrade ɗin. Kaga shi ma zai taimaka maka wurin samun adadin wannan hot ɗin da kake samu. Wanda kuma duka wannan ɗin misali idan ka yi, za ka ga cikin ɗan lokaci kankani, cikin awa 24 ko kwana 2, ka mayar da abin da ka saka ɗin, kuma ka ga within storage ɗinka yana nan, kuma za ka ci gaba da samun wannan adadin mai yawa har abada, har zuwa mining ɗin hot ya tsaya. Ina fatan mun fahimta. So sai hanya na uku, shi kuma shine wanda ake yin wannan deposit ɗin. Saboda haka idan muka je hanya na uku, shine wanda ake buƙatan ka yi deposit, wanda zamu ga cewa gashi nan times ne yanzu level 1 to level 2. Haka zamu je misali ga open mission nan. Wannan ya buɗo mana can wurin mining ɗin da na danna a ɗazun wanda bai dannu ba. So yanzu ba mu da buƙatan shi, zamu ci gaba da bidiyo ɗin, daga baya zamu koma wurin insha Allah. Gashi nan open mission, za ka yi clicking open mission kamar yadda muke gani, open mission. Da zaran ka yi clicking open mission, za ka ga ga sunan. Na farko abin da za ka yi domin ƙara mining ɗinka, idan ka yi downloading ɗin wannan app ɗin, za ka ga mining rate ɗinka ya ƙaru akan abin da kake samu. Shi app ɗin idan ka yi downloading ɗin shi, ka yi installing akan wayarka da kake yi, gashi nan mission ɗin dama guda huɗu ne. In kai installing ɗin shi akan wayarka, kai sa login details ɗinka, misali kai login, za su ce ka sa phrase ɗin nan naka waɗanda ka ɗauka lokacin da ka buɗe shi hot ɗin. So za ka shigar da su. Idan kai login ɗinta shikenan, in ka zo za ka ce mission completed, za ka ga within storage ɗinka ya ƙaru. Shi kuma wannan ana buƙatar ka sa NEAR ne 0.5, wanda shi ma idan ka saka wannan abin da zaka ke samu zai ƙaru. Haka shi kuma wannan ana buƙatar ka sa dala ne guda ɗaya, shi ma in ka saka zai ƙaru. Shi kuma na referral, duk mutum ɗaya shi ma idan kai referring zaka ke samun wani percentage, ba wai daga nashi za a ke baka ba, a'a, su ne za su ke rewarding ɗinka da 25% ko 20% ne na duk abin da ya yi claiming. Duk lokacin da ya yi claiming, to za a yi rewarding ɗinka da wani percentage na duk adadin da ya claiming. Na san ba zai ragu ba, amma kai kuma za a yi rewarding ɗinka da wannan percentage ɗin. Shi ma hanya ce da za ta ƙara maka mining rate ɗinka. So yanzu za mu nuna wa mutane yadda ake depositing ɗin shi wannan NEAR ɗin. Idan misali yanzu kai clicking, ko dai ka je irin su OKX, gashi nan akwai wallet address ɗinka. Wannan wallet address ɗin naka, misali yanzu idan muka yi copy haka, inda zamu katse bidiyo ɗin mu je wani account ɗin domin nuna mana yadda ake turowa. Kuma kaga gashi yanzu mun yi copy ɗin address ɗin, muka duba daga sama gashi can ta nuna mana cewa account address has been copied. So ba komai bane wannan address ɗin illa username ɗinka na Telegram shine address ɗinka, wanda zaka iya zuwa ka turo ta cikin su OKX da Binance da Gate.io da Bitget da sauransu. Zaka iya zuwa ka sai NEAR ka turo 0.5 ɗin nan ko sama da haka. In dai ka turo shi, in ya shigo ka zo ka ce "I have completed the mission", shikenan, insha Allah zaka ga ka samu shi wannan within storage ɗin naka ya karu, kuma ga NEAR ɗinka ka riga da ka yi depositing. Sannan sai kuma mu je ga adding na $1. So yanzu tunda mun riga da mun yi copy wallet address ɗin mu, za mu je wani account ɗin, insha Allah zan nuna mana kuma yanda ake turowa ɗin don mu sanya ake turawa har ilau.
So kamar yadda muke gani, yanzu muna cikin wani account wanda idan muka duba balance ɗin shi yana ɗauke da asset da ya kai na kusan $4, wanda idan muka duba akwai NEAR wanda ya kai $0.6, sannan kuma akwai USDT wanda ita kuma na $1 ce, $1.09. So a saboda haka yanzu zan nuna mana yadda ake turawa. Idan misali yanzu kana so zaka tura wani, yayi copy ɗin wancan address ɗin nashi ya turo maka, wanda kamar yadda muke gani address ɗin wannan account ɗin misali shine realnagabas.tg. So haka shi wanda ya turo maka da address ɗin misali, shi ma zaka iya zuwa kamar yadda muke gani. Let's say misali yanzu zaka tura mishi NEAR, sai kai clicking kan NEAR ɗin nan. Da zaran kayi clicking kan NEAR, zai buɗe maka, gashi zai faɗa maka cewa ka saka wallet address ɗin wanda zaka turawa. So mu dama already kun ga an turo mana da wallet address ɗin, mun yi copy ɗin shi. Saboda haka sai ka zo sai ka yi pasting ɗin wannan address ɗin anan, ko kuma idan zaka iya rubuta shi ma, sai kawai ka rubuta shi direct. Wallet address ɗin da zamu tura wannan, so wallet address ɗin gata kamar yadda muke gani, globalnagabas.tg. Saboda haka gata nan, zaka iya rubuta wallet address ɗin ma tunda is simple. Yana ɗaya daga cikin advantage na shi wannan hot wallet, wannan tsarin da suka zo da shi na wallet address ba complicated but da is simple, kowa zai iya haddace ta kuma ko da yaushe zai iya sakawa ya turo maka da abu insha Allah. So sai ka saka amount ɗin, shin gaba ɗaya muke so mu tura? Let's say misali yanzu muna so mu tura 0.65 ne ko 0.5 ko 0, in minimum dai a can abin da ake so ka tura na NEAR 0.6. To mu yanzu misali za mu tura 0.65 NEAR. Saboda haka yanzu misali ga 0.65 NEAR shine abin da muke so mu tura. Saboda haka ya dai kasance ya kai 0.5 abin da za ka yi depositing a can. Wannan is optional. Saboda haka sai kai transfer. Duk wanda ka saya a wurin shi ya turo maka da wannan adadin, to zai yi boosting din storage ɗinka, wanda kai ma kuma za ka iya sayarwa da wani. In ka tashi saya, sai ka sayi adadin da ya fi 0.5 ɗin, kamar ka sayi 0.6, kaga kai sai ka bar 0.1 a wallet ɗinka, sai ka sayarwa da wani. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma idan kana da account na yan uwa da waye, zaka ke ta iya sa musu ga increasing within storage, kuma gashi kana bar musu dan kadan a ciki wanda za su ke amfani da shi wurin wannan gas fee din na claiming hot din su. So kamar yadda muke gani, gashi mun tura shi successfully. "You have successfully transfer money to globalnagabas.tg." Ga transaction link ɗin nan. Shikenan, za mu yi back to home tunda mun riga da mun tura. Sannan za mu koma cikin shi wancan Telegram din, wancan account din namu, domin mu tabbatar da cewa NEAR din ya shigo kuma mun sami increase na wannan within storage din. So kamar yadda muke gani yanzu a cikin wannan account din, adadin da aka turo ya riga da ya shigo, gashi 0.65 NEAR, wanda price ɗinsa 2.68 dala. A saboda haka yanzu sai ka tafi, sai ka je ka koma wurin wannan increasing within storage ɗin naka, wanda misali yanzu idan muka zo za mu ga gashi a nan wurin boost, sai ka koma can. Yanzu haka za mu koma wurin domin mu tabbatar musu da cewa to fa mun turo. Saboda haka sai su yi mana increasing within storage. Saboda haka gashi za mu je complete mission, open missions, I mean. Saboda haka gashi mun yi opening. Saboda haka ga nan nan, sai ka zo ka taba shi. Kana taba shi, sai ka zo ka ce "I have complete the mission." Saboda haka kana clicking "I have complete the mission", zai yi loading. A lokacin zai yi detecting ya tabbatar da cewa eh, ka saka adadin da ya kai 0.5 NEAR zuwa sama. Saboda haka za su yi maka increasing within storage naka, wato adadin abin da kake samu, ko in ce speed na abin da kake samu zai ƙara insha Allah. So gashi har yanzu yana kan yin loading. So kamar yadda muke gani, gashi nan ya faɗa mana "Neon wood beta would give you a multiplier to hot mining. Mining speed is wood times fire places." Saboda haka gashi nan yanzu sai ka ce "Got it." Shikenan, is completed wannan mission din, kuma wannan ɗinka ya ƙaru. So shi na USDT, bara dai in koma baya domin in tabbatar mana da cewa wannan within storage ɗin fa yana fa ƙaruwa, saboda kar da mu yi tunanin cewa kamar ko ana ta yi amma kuma bai ƙaruwa ɗin. So already fa sun ƙaƙƙaru. Akwai wanda muka yi a baya wanda idan muka duba za mu ga cewa yanzu bara mu dawo sabon kama shi a nan wurin ma ya nuna mana yanzu 0.018 za mu ke samu fa hot, wanda a da idan muka tuna 0.015 ne, 0.015 ne a da muka tuna. Sannan yanzu da muka yi claiming hot mining ɗin nan yanzu, duk da cewa bai karasa filling ba, saura 6 minutes, idan muka yi claiming, tunda already muna da NEAR, za mu iya yin amfani da NEAR wurin filling na transaction ɗinmu. Kun ga gashi yanzu har yayi ya dawo, yanzu saura awa 3 yayi filling. Saboda haka yanzu awa 3 zai ke ɗauka, wanda a da mun tuna awa 2 ne. So ya koma awa 3. Sannan kuma yanzu abin da za mu ke samu ya koma 0.018. Saboda haka an ƙara mana 0.003 kenan a shi wancan depositing ɗin NEAR ɗin da muka yi. So sai shi kuma na USDT. Shi na USDT ya ake yin shi? Kana da hanyoyi guda biyu: ko dai ka yi depositing ɗin USDT ɗin, bara mu koma wurin, gashi nan. So ko dai ka yi depositing ɗin USDT ɗin direct. To idan USDT akan exchange kake da shi, mun sani cewa turo USDT gaskiya yana da tsada.
Kusan za ka ga an ce 0.8 USDT charges, ko kuma wani exchange ɗin masu ce ma 1 USDT. So instead of kai depositing, sai suka baka hanya mafi sauƙi. Sai suka ce, bara mu gani, suka ce add 1 USDT, deposit 1 USDT or your account, on your account I mean, or just swap NEAR. Za ka iya swapping ɗin NEAR ɗin da kake da shi. So idan kana so ka yi swapping ɗin NEAR, kawai sai ka yi clicking swap NEAR to USDT. Kana yin clicking swap NEAR to USDT, kamar yadda muke gani gashi za su nuna maka, za ka iya sa maximum duk abin da kake da shi, ko kuma ka saka iya $1 ɗin. So mu yanzu misali za mu iya sa iya $1 ɗin. Misali mun koma kan USDT, sannan sai mu saka 1 USDT. Kamar yadda muke gani, $1 muke so. Saboda haka $1. So amma kuma $1 ɗin muka duba, za mu ga abin da zai zo mana is 0.99 dala. Saboda haka za mu ɗan ƙara 0.01 akai. Kun ga gashi ya zama complete $1 za mu yi receiving. Saboda haka yanzu kawai a nan wurin in ka taɓa wurin USDT ka sa 1.01, shikenan, sai ka ce review. In kai review, sai ka yi confirming. Kamar yadda muke gani gashi nan adadin abun za ka yi swapping from 0.24 NEAR to 1 USDT. Sannan rate ɗin shine 1 NEAR is equivalent to 4.2 USDT. Sannan ga percentage na slippage ɗinsu, ga exchange fee ɗinsu 0.3%. In muka duba ba wani transaction charges mai yawa. Shikenan, sai ka yi clicking swap. So da zaran ka yi clicking swap, za ka jira shi 100% ya making swap. So wannan yana daidai da ka yi depositing ɗin ita ma 1 USDT. Ba buƙatar sai ka je ka turo ita ma wannan dalar daga exchange an caje ka kuɗi mai yawa. So gashi nan still dai yana loading, ya zo 99% kamar yadda muke gani. Alhamdulillah, you have swapped successfully 0.24 NEAR to 1 USDT. Saboda haka yanzu gashi nan 1 USDT ɗinmu, shikenan, sai mu ce done. Saboda haka muna cewa done, kun ga mun yi completing wannan mission ɗin kenan. To sai mu dawo baya, tunda har mun saka yanzu muna da wani USDT a kan wallet ɗinmu. So sai mu zo, sai mu je mu ce musu mun yi completing ɗin shi ma wannan mission ɗin. Muna faɗa musu, za mu ga within storage ɗin mu ya ƙaru kamar yadda muke gani yanzu. Gashi dama wannan is completed. Sannan sai wannan, sai ka yi clicking kan shi. Idan ka yi clicking kan shi, sai ka ce I completed the mission. Sai ka taɓa "I completed the mission". Zai yi loading domin ya detecting, ya tabbatar da cewa akwai wani USDT akan account ɗinka, ko dai wadda kai depositing ko kuma wadda kai swapping ɗin NEAR, wanda yanzu haka muna da ita akai. So shikenan, insha Allah da zaran yayi completing, za su ƙara increasing maka rate na abin da zaka ke samu. So alhamdulillah, kamar yadda muke gani shi ma gashi yayi successfully, gashi nan titanium wood. Saboda haka sai mu ce "Got it." Saboda haka shi ma wannan mission din mun yi completing din shi. So mission na downloading shine kawai ba mu ba, wanda mun san wannan is simple, mutum zai je yi downloading din application din su ne, wanda zai login din account din shi kamar yadda na bayani tun a farko. Wannan shi ma na referrals link ɗinka ne zaka ɗauka ka turawa abokananka, duk wanda ya register. Na gaya mana akwai percentage da ake samu, duk na yi wannan bayani din insha Allah. So waɗannan su ne hanyoyin da ake amfani da su guda uku wurin increasing din mining rate da kuma life wannan time kenan, tsawon lokaci din da zaka ke iya yin mining insha Allah. Idan muka duba, zamu ga yanzu abin da zamu ke samu ya dawo 0.0225, wanda idan zamu tuna da yana 0.018 ne a farko, kuma yana 0.01 ne. Mun yi increasing din shi wanda ya koma 0.015, wanda yanzu da muka zo a cikin wannan bidiyo ɗin nan take muka yi amfani da 0.2, muka yi increasing din shi ya koma 0.0 0.02, idan za mu iya tuna 0.018 kai da muka je muka yi depositing din NEAR. So daga 0.018 kuma yanzu da muka yi converting din NEAR muka sa USDT, shi ma yanzu mun samu ƙarin, in muka duba za mu ga mun samu ƙarin ya kai kusan 0.0 0.0 0.02 0.0 0.045, 0.045 ma muka samu a deposit na dala. Saboda haka in ka duba yanzu zaka ga kai doubling din abin da zaka ke samu. Instead of kake samun 0.01 per hour, yanzu kana samun 0.0225 per hour. Sannan kuma ilau zaka iya zuwa ka ƙara boosting ɗin shi kamar yadda na faɗa mana, tunda yanzu mun yi boosting ɗin shi, duk dai na riga da na yi mana bayani, no need ma in ƙara komawa wurin boosting. Idan kana da one NEAR, zaka iya ƙara komawa ka ƙara increasing ɗin shi. Nan kuma wurin increasing ɗin time ne kamar yadda duk na mana bayani insha Allah. So waɗannan su ne dai hanyoyi ɗin wanda idan muka koma kan wallet ɗinmu, za mu ga cewa yanzu muna da shi wannan NEAR ɗin, sannan kuma muna da wani USDT da muka yi converting. Ga $1 ɗinmu in muka duba gata, sannan kuma ga shi sauran NEAR ɗinmu na 1.62 USDT, wanda completely in muka duba 2.63 USDT, wanda in ka ga dama zaka iya cire su ka mayar da su exchange ka sayar da abinka ko ka yi amfani da su. In ka ga dama zaka iya amfani da NEAR ɗin domin sayarwa wasu a matsayin gas fee ka karɓi naira. In ka ga dama zaka iya barin shi domin kake amfani da shi wurin transaction charges nasu. In kuma shi HOT ɗin kake so ka riƙa amfani da shi tunda kana samun shi da yawa, shikenan zaka ke amfani da shi. Waɗannan dai su ne hanyoyi ɗin da insha Allah ake increasing shi mining rate na HOT da kuma lokaci, tsawon lokaci da zai ke ɗauka ba tare da ka shiga ka ƙara mining ɗin ba. A yi haƙuri da yadda bidiyo ɗin ya yi tsayi. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.